To eh mana, sallama, salamu alaikum. Barka duk sannunku, kowa ya huta ya ji daɗi. Eh mana, to na yi magana an zo ana ta cece ku ce na zagi malami, na yi me, na yi me kai. To a dinga riƙe mun aiki ko ba haka ba? Eh to ba a haka da ni ba ko ba haka ba, kuma ba za a haka da ni ba dan ba haka nake ba, duba da yanayi. Na ga an je an tasha tasha, kowace tasha wai tana wai kai tana ba da rahoto a kaina, wai ga yaran ɗan damusa nan ya fito yana cewa za su ɗau mataki, yana raddi. To eh mana, raddi dai ba isa a hana mu ba, tunda ba wai wani ba ne yake da ikon rayuwar mu bare ya kashe mu, ko ba haka ba? Ba isa a hana mu raddi ba, raddi ba wanda isa ya hana mu ba, za a hana mu ba. To eh mana, kuma masu zuwa wai ana wani kai mu wai gidajen rediyo, ana wani kafe su, ana wani kafa sunan mu, ana wasu kai. To duk za ku yi ku gama, kun gane? Duk za ku yi ku gama, ko ba haka ba? To kuma daga baya ina ba mutane haƙuri akan cewar na yi zagi wanda mutane da yawa ba su ji daɗi ba, musamman mutane 'yan uwana wanda suka shafe ni, ko ba haka ba? To amma har gobe, har goben gobe ina kan bakata akan cewa duk wanda ke Allah wadai ke farin ciki akan mutuwa ta ɗan damusa, har goben gobe na ce gindin uwar baban shi ko waye. Eh ban janye ba kuma ba zan janye ba. Duk wanda yake farin ciki akan mutuwar sarki ɗan damusa mai Kaduna, na ce gindin mamashi, tsakanina da shi kawai, ko ba haka ba, tsakanina da shi kawai wahala ne. Amma ni in ma shi ko ma waye, duk wanda ke wani cece kuce na ce gindin mamashi, ko ba haka ba? To kuma su masu gidan rediyo BBC suke ko wane ne? Ai mana kuma kar ku fasa, ku ta yi, ba ƙarya ba ne, ai mun yin ne, inda ba mu yi ba ai ba za a ce mun yi ba, kar ku fasa. Eh kar ku fasa. Kuma NDLEA mu tsakaninmu da ku wahala ce har goben gobe. SB sai mun sha, sai mun saida, ya za ku yi? Eh za mu sha SB, za mu saida, ya za ku yi? Kuma mutum ya mana ba daidai ba mu sa mai ƙarfe, ya za ku yi? Eh NDLEA da ku nake, NDLEA Dross ba kwa yi, in kuna yi kafiri ne ni. Dross ba kwa yi, ba kwa yi, ba za ku iya ba. Dross na gaya muku ba kwa yi, ba za ku iya ba, ba za ku jure ba. Yan wahala shegu, kuma duk mashaya ne ku, yan kutumar uba. Kai kai duk mashaya ne ku, don uwar babanku. Mutum nawa muke saida mu kayan? Eh mutum nawa kuke zuwa ku karɓi return a gurin mu dangin dan mamanku sai ta ɓaci, kowa da shege ya koma gefe ya samu guri ya gwalo gatan babanku. To mu ba mu fara don mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Kuma barin hali sai shege, tuba sai munafiki da ɓarawo. Kuma kar ku manta, in gudu lallai faɗuwa ba lallai ba, ku kun sani. Eh to mu ba wanda muke shakka, duk wanda yake jin zai iya ɗaukan mataki akan mu to ya zo ya ɗauka, mu a shirye muke, ba ma jiran kowa, ba gudu sai yaƙi, in ba haka ba kafiri ne ni. Ban cire kowa ba. Duk wani ma'aikaci da yake jin shi ya kai yana da yanda zai yi ya kama ni, ya san ina nake, ya san me kawai ya zo, kai ya damu. ‘Ya'yan shegu, ‘yan wahala, don uwar babanku, ku je ku shiga daji, ku je ku shiga daji, ga su Bello Turji nan, ku je ku shiga duk ku kama su. Mu ko dai Allah mun fi ƙarfin ku, ba yanda za ku yi bijaya Rasulullahi ta Allah ba ta ku ba yasin. Shegu ‘ya'yan arna matsiyata, duk gatan babanku, duk wani mai kaki na Najeriya gindin uwar baban shi, ban cire kowa ba.